Barka da warhaka, barka da wannan lokaci, another episode na shirin mai suna Political Review on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Gabanin kuma mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A wato kan wannan site akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira in an ba da dama. Again, website mu www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site dan ku yi amfani da shirye-shirye mu. Sannan kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM. Duk wanda kake sauraron mu, ka subscribe wannan channel na Kibla FM on YouTube, ka danna kuma notification. In aka soma shirye-shirye za ka samu alert, ka san kamar an push transmission nan to be a part of a shirye-shirye mu. 8 days to go, election in Ghana 2020. Sauran 8 days election, za a yi zabe daga Ghana. Wannan cikin 8 days nan, mutum daya za a zabe shi ya zamo wato President of Ghana. Daya ne, amma candidates suna da yawa. Leading candidate nan da obvious, ana duban John Dramani Mahama da kuma Nana Akufo-Addo. Tsakanin su ɗayan ga ke expect kaman cikin su da ya zama president, amma ko wata bauyan Allah on the sideline tana shiga cikin equation nan yanda yake yana da so interesting. Ana kuma lobby a duba yadda za a engage ta, get ta involved. Kibla FM za mu shiga wannan ɓangaren nan mu baku the very latest analysis da kuma development game da wannan shani. Ku gyara zaman ku, kuma kira brothers and sisters, ku ga musu muna live on Kibla FM. Za mu zo mu yi abin da yake mun saba. Wannan episode kuma zai yi so interesting. Awesome. Daga Ghana, Nana Akufo-Addo da kuma John Dramani Mahama sun prepare election 2020 presidential. Sauran wani kwanuka kaɗan, wato 8 days a yi wannan zaben nan. If all goes well, within that 8 days nan, anything can change. Amma in dai abin ya stand yanda yake nan, one of those two leading candidates, John Dramani Mahama koko wato incumbent President Nana Akufo-Addo, cikin su da ya zamo president nan. Amma cikin previous episode na wannan shirin da muke yi, muke kawo muku Kibla FM mai suna Political Review, mun duba wato shanin koko effect da Nana Konadu Rawlings za ta have cikin wannan election nan. Nana Konadu Rawlings, matan former President Jerry John Rawlings, wanda yake ya mutu about 2.5 weeks ago. Wannan mutuwan da ya yin ya bari political game ya sake, aka so zance shin wani sympathy vote ya zo ma matan shi Nana Konadu in dai ta stand for wannan election nan. An yi wannan tambaya, wasu suka ce e ya affect, wasu kuma suka ce bai matter. Amma gaskiya, from all indication, ya matter kuma ta play a role. Amma with 8 days to go, wato scope nan ya yi very difficult a measure, amma akwai idea da za a measure wannan da shi, a kuma fahimce angles da za ta bi ta impact election 2020 daga Ghana, either for John Dramani Mahama koko in a negative way ta costing shi wannan election 2020 na. Kibla FM za mu shiga cikin, domin da other candidate Nana Akufo-Addo ya san kamar shi da Mahama za su yi wannan racing da, amma ya kuma san kaman Nana Konadu Rawlings ta play a role. Wani role ne? To shi John Dramani Mahama da NDC suna ƙoƙari su make sure kaman wannan effectin nan, wannan mafarkin da suka yi nan ko wasu suka yi nan, kari ya come true. Domin iri wannan mafarki cewa kamar matan Rawlings Nana Konadu ta samu wato voting da yake ya cost shi Mahama in case in wato rating yayi tight tsakanin shi da Nana Akufo-Addo, abin na ya buƙaci wasu vote ba su afford ta ƙwace musu wani vote. To wannan mafarkin da mutane suka yi ne shi ke farga yake firgitar da mutane.
Ba su so wannan abin ne come into play. Amma Kibla FM za mu duba wani hanyoyi ne da ita Nana Konadu Agyeman Rawlings za ta deploy ya so ta make sure kama abin nan bai faruwa haka nan. Ya so shi Mahama ya samu upper hand ya win election nan without wato interference na Nana Konadu Agyeman Rawlings. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, wannan shiri na Political Review on Kibla FM. Again, sauran 8 days a yi zabe daga Ghana. With 8 days to go, election 2020, an samu waɗanda yake sun tun sun make up their minds. Sun san wanda za su zabe. With one month to go, an samu wanda yake sun make decisions su tun last year. Wani ma na ne ya make decision shi wanda zai zabe tun 2 years ago. Domin akwai waɗanda yake su ko yanda za ka yi da su duka kungiyar siyasan da suke wurin suke ba ruwansu, sun vote wurin nan. Akwai wannan elementin nan ba ka sake su. Amma akwai waɗanda yake kuma suna tread a little slowly, sannu sannu suke make decisions su. Akwai wasu abubuwan da yake suna duba, sa'an nan ya inform su, su pick one side or the other. To wannan mutane nan, wani na nan within the last month ya yi decision, ya decide wa zai vote ma. Wani na nan within the last week mai shi ya decide. Wani na nan with 8 days to go yanzu mai shi ke fama wa zai je vote ma. Kowane candidate da ya saya duka mai shi na samun vote. Ba taba samu wani presidential candidate na wani major party da ya taba saya election daga Ghana ya samu zero ba. Presidential election ya samu zero, ba taba samu ba. Dukansu suna samun vote. Shi dai wani ya samu ya fi wani, wani kuma ya samu kuma wani vote ya kwace hannun wanda ake zata zai ci, ya cause mai shi election nan. Amma ko ya kai dai, kowa ya samu rabon shi. To Nana Konadu Agyeman Rawlings, matan former President Rawlings, a da tana cikin NDC, party John Dramani Mahama. Wannan party kuma mijinta wanda yake ya mutu few weeks ago, John Rawlings, shi ya kafa wannan party nan. Amma she ta samu sabani tsakanin ita da wannan party, she ta ja kanta ta kafa nata NDP, National Democratic Party. Da ta kafa nata, mijinta Jerry John Rawlings shi ya saura cikin wato NDC na. Ta John Rawlings da ya saura cikin NDC, matan shi kuma na can, she split. Yanzu yana nan, yana nan, don bai ya neglect matan shi. Dole ya kamata ya supporting ta. Amma wannan party kuma shi ya kafa. Shi yasa kagan ga Rawlings yana NDC, yana NDP, amma shi member NDC ne. Bai taba zuwa ya zama member NDP ba. Amma ya faɗa da bakin shi kaman da aka je a vote 2016, John Dramani Mahama na kan ballot papers da matan shi na kan, Akufo-Addo shi kuma yana kan, da sauran candidate na. Aka tambaye shi John Rawlings, wa ka vote ma? Shi ya ce ya vote ma matan shi, Nana Konadu Agyeman Rawlings. Nan da ya ce ya vote ma matan shi, mutane ke tambaya, shin ta yaya ne za ka vote ma matanka alhali kai mutumin NDC ne kuma kai ne founder? To nan ya gwada muku yanda mutum ke ya ignore party affiliation ya vote ma wanda yake so. Alama kenan shi founder Rawlings ya nuna nan. Shi kenan wanda yake shine founder NDC. Amma yaya ya je ya saya, ya doki ballot papers nan, ya duba ga John Dramani Mahama candidate wanda ke kan ke saya ma kungiyan shi da shi ya kafa, yana saye kai. Ga matan shi kuma nan NDP wanda ke so ta deny wani sauran candidate nan. Amma she vote ma matan shi, ya ignore wato NDC candidate John Dramani Mahama. Nan clear example ne kamar in mutum da ka je ka vote, akwai wasu abubuwan da kake gani kan takardar nan ko wani tunanin da kake yi da ke bari ka ignore certain candidate ka vote ma wasu. Presence huskan matan shi kawai da ya ga kan ballot papers da shi ya cause ya vote mata, ya ignore shi wanda ke siye candidate na party shi NDC.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. To wannan matan nan za ta je ta saya, kuma tana kan niyya as of now ta saya kan wato election 2020. In hotonta kuma ya zo ya mandu kan wannan ballot papers da yanda Rawlings ya duba fuskanta yi wannan tunani ya vote mata, da yawa kuma za su duba fuskanta kan wannan ballot papers nan su vote mata with the same thinking. Believe it or not, sha'anin siyasa ne, politics ne. Wani na nan maybe za su vote mata domin tausayawa ma mijinta da ya mutu 2 weeks ago. Za su duba kanshi kawai su ce, "Oh, matan nan ke ya pap," sun jefa mata. Wani kuma na nan za su duba su ce kaman a matan ga gaskiya a mijinta nan a ideas shi nan da sauran shi nan ita ke siye kan ita ke son ta tafi da shanin gaba. Su kuma suna so mijinta na sai su ce, "To, muna siye bayan ki, mu tafi." Wayan ga mutanen da za su yi wannan tunanin duka mutanen NDC ne, za su fito cikin NDC. Bai yiwuwa wani mutumin NPP ya fito. An samu dai wanda yake ya switch party, amma wato die hard supporters na ba su fita NDC su je NPP, ba su fita NPP su je NDC. Sai dai ka samu yan kasa wanda yake wato ba su da anything to gain, ba su yi. To wannan na gwada maka kaman in ya zo wurin vote kan ballot papers da ana duban fuska, a yi wasu tunane wanda yake yana outside wannan party lines na a vote. Rawlings ya ma matan shi. Yanzu John Dramani Mahama da NDC suna ƙoƙari su convince Nana Konadu Agyeman Rawlings kamar ta back off, ta back down, kata yi wannan, kata go ahead ta saya wannan election 2020, domin a ganin su za ta bari za ta distract, domin tsakanin shi da Nana Akufo-Addo ne, ta bar su su yi election na ya so ya win abin nan, kata zo ta ƙwace wani vote hannun shi. Abin da ake fama a yi tattaunawa da ita ta fahimce kenan, amma ba ta ba da wani abu officially kaman ta yadda ba ko ta amince ba. To inda aka go ahead with the election nan, outcome nan ya yi interesting in a way, kaman abin da ake gudun ya yi faru. Sympathy votes nan ta capture da yawa. To nan wasu suke push John Dramani Mahama kamar ya yi sauri to come to wato wani understanding, come to terms shi da Nana Konadu Agyeman Rawlings, ya so ta janye wannan niyyanta ta contest election 2020. To yan manyan NDC kuma suna cikin wannan aikin nan, suna cikin aran samu wani reporting da ya fito farko zai ce kamar wuta withdraw shekarun jiya kenan. Sannan daga baya kuma spokes man na party ta NDP ya zo ya karyata abin da ya ce ba gaskiya ba ne. To zana jira a ji wani abu official. To tambayan da Kibla FM muke yin shine, how much difference ko wani options Nana Konadu Agyeman Rawlings take da shi? Za mu duba cikin options nan kaɗan waɗanda kuke sauraron mu on Kibla FM a wannan lokaci. Again, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobi mu da za ku ɗauka in aka ba da damar mutum kana da wani magana ɗaya biyu za ka kira ka fada. Amma ya kamata an ba da dama kuma ya relate to the topic nan. 8 days is not too too much. Domin za a je a yi election 2020 ga with 8 days to go, ana fama way a convince Nana Konadu ta back off ko ta withdraw. Wani option take da shi? Za mu duba abin nan. Na farko, as it stands yanzu nan, materials da za a yi election da shi, za a yi zaɓen da shi daga Ghana, takardu nan an tun an print takardu nan nan. Again, as it stands, an tun an print takardu nan Ballot papers an print with 8 days to go, fototunan wannan mutanen dukan da za su saya a takaran yana kan ballot papers nan, including John Dramani Mahama, Nana Akufo-Addo, Nana Konadu Agyeman Rawlings da sauran candidates. Hototunan suna kan ballot papers nan. Yanzu effect number one, shin Nana Konadu Agyeman Rawlings za ta yi ta withdraw, kuma withdrawal ta na wani amfani zai yi? Za ta ta withdraw, wani amfani kuma zai yi? A nan ina so mu duba waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM da kuke follow kuma kan social media page na Kibla FM, kamar wato YouTube page mu da kuma Facebook, za ku gan wani rubutu kan screenin ku. Wannan rubutu nake so mu duba wani abu nan. Wannan document ne da yake na Electoral Commission na Ghana suka sake. Wannan document kuma yana nuna anyan da mutum za ka bi ka withdraw as a candidate in a presidential election. Mu duba nan ganga number 3 kan wannan. Ya ce wai subject to sub-regulation clause 2 of regulation 11, a duly nominated candidate may withdraw his candidature at any time prior to the day before election, except that where a duly nominated candidate whose name appears on the nominated list exhibited under this regulation withdraws his candidature after the printing of ballot papers and related election notices, the ballot papers and the related notices may continue to include his name and other particulars, and there shall not be a refund either. Gashi nan kuka karanta sauran. Wai wannan, even though tiny print ne, ni da kaina ina masawa kusa in gan da kyau, very tiny print, amma abinda muka karanta so far na yana in line. In ka karanta kuma ka sami a bigger wato version wannan abin ka karanta. To nan ga suna nuna kaman candidate in ka saya for election daga Ghana presidential, za ka withdraw at any time prior to the day before election day. That means in kaman yau gobe za yi election, yau ba ka withdraw, amma kaya ka withdraw. Shi yasa mu put it this way, 48 hours before election kaya ka withdraw. Ba su faɗi 48 nan ba, amma dai cikin lissafi na fada wannan 48 nan, domin nan ganga sun ce wai prior to the day before election day, abinda suka rubuta kenan. Shi yasa in math in ka yi translate wannan maganan ga ya gwada kaman within 48 hours before election day za ka withdraw. Amma ka withdraw, takardun da aka print nan duka hototunan ka na kai. Number one kenan. Number two, kudaden da ka biya da ka sai election nan, ba biyan ka kudaden ka nan back, ba baka. To nan wani effect yake da shi nan? Effectin da wannan abin yake da shi shine an tun an print papers na ballot papers wanda yake huskan Nana Konadu Agyeman Rawlings yana kan, huskan John Mahama yana kan, Akufo-Addo yana kan, da sauran mutanen nan duka. To akwai wasu mutanen da yake in suka je za su je su vote, za su make choices su ne based on abin da ke kan ballot papers da. Labari cewa kamar wance ta withdraw bai kai gare su in time, bai kai gare su. To nan machine zai ya go ahead ya vote ma candidate da yake ya gani kan wannan takardunan ballot papers din. To nan ne yake nuna kaman Nana Konadu Agyeman Rawlings, as it stands right now, ko da ta ce ta withdraw yanzu ga, An ci an ba ta formal withdrawal na, amma materials na za a yi zaben da shi an tun an print daga Ghana, huskanta ya appear kai. Shi yasa wasu sun je su vote mata on the paper nan ko da yake ta withdraw. Effect number one kenan. Amma the good news is shine in John Dramani Mahama in ya convince ta ko suka come to an agreement, sai ta withdraw as a candidate, then abin da za su yi ne sun ya su deploy ita matan nan ta yi magana on a campaign trail, ta fito da shi su yi magana, su bari a fahimce kaman ta supportin shi, ta je ne ta yarda da kaman shi ne the right candidate for the election 2020. To in suka yi wannan abin nan, wannan abin ya spread da sauri, ya spread da sauri, she kai wasu wuraren bai shiga isa, wasu sun je su vote ba da wannan information ma, don maganan bai shiga kusa da su. Amma saboda yanda labaran duniya ke spread da sauri a modern technology, an ya a kai information nan far and wide, ya kai ga mutane kamar gata nan ta supportin shi. Amma ita kuma Nana Konadu Agyeman Rawlings tana da mijinta da ke kwance da ya mutu, wanda yake ba ta bisa shi ba. To yanzu kuma ya za a ta in ta fito ta soma wani yawo da John Dramani Mahama, kamar ta zo ta yi mishi campaign ya ci election, alhali mijinta na kwance cikin coffins a dakan yana kwance, gawanci na kwance, ba bisa shi ba. Ya za ta wannan tunanin kuma ya hitinta, ya shiga cikin kanta, ta yi wannan tunanin. Kuma an samu mutanen da za su yi wannan lissafi su ce kaman ta yaya za a yi mijinki na kwance ya mutu ba bisa shi ba, kin bar gawan kuma kina yawo ke da wani dan siyasa, wai kina mishi campaign ya zama president of the Republic of Ghana. Wannan kuma yaya ya turn mutane off, yaya bar wasu kuma su duba ta kaman tana show interest in politics more than situation da mijinta ke ciki. Ta wannan mutanen kuma suka yi wannan tunanin kuma sun ya su penalizing ta as a candidate individual. Sannan kuma wannan bakin jinin nan kuma ya shafe John Dramani Mahama, kamar me yasa ya je ya jawo ta dun da ya sa abin da take ciki. To nan wasu sun duba shi as a desperate wato candidate wanda yake he would do anything to win. Aka wasu za su duba shi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka a kira in an ba da dama mutum ka faɗa wani magana ɗaya ko biyu. Wasu su yi ma shi John Mahama wannan tunanin nan. Amma John Dramani Mahama kuma bai need shi kuma ya fito da ta in person tana bin bayan shi suna su wani knocking of doors. No, bai need wannan abin nan. Tun da yanzu akwai quick communication systems duniya. Wani video of endorsement ma ne in ta yi ya go a long way. A ganga ta nan ta wani video na endorsement shi as a candidate, wanda kuma ta ce wai ta withdraw, ya samu wannan similar effect. Amma dai akwai difference mutum a ganka in person kana fada wani magana da kuma ka fada kuma on video. Akwai difference, energy na ma daban ne. Amma ya play a huge role in ya secure wannan endorsement na ko da yake ko on video ne, ya make difference. Option number three, Nana Konadu Agyeman Rawlings tana da diyanta mace babba. Wannan diyantan nan Dr. Zanetor, ita ko Zenera ne a sunan nan. To ita nan member ne na NDC, member ne na ƙungiyar NDC, tana cikin kuma member of parliament ne daga Ghana. Inda ummanta ta yi wannan endorsement nan, then an yi a pass nauyin nan a ba ita diyantan nan Ta zama wanda za ta appear with John Dramani Mahama to explain the reason behind endorsement na abin da yasa ummanta ta endorse John Dramani Mahama, etc., etc., etc. Za ta saya matsayin umman nan. To in this situation, ya take wannan view da wasu za su mamanta kamar me yasa umman ta fito take yawon politics alhali mijinta na kwance ya mutu. Ya take wannan abin nan domin umman tana gida. Yasa in wani abu ma ne ba ta bari mijin tana yawo ba, wani accusation nan bai come in play. In Nana Konadu ta yi wannan abin ma, opposition party, ko mu ce the other side sun doki, ko da yake su wanga ne opposition party, amma in this context wanda ke da other side da ya zama opponent ka, su ma sun doki wannan magana su kamar tana yawo, tana wanga, tana kaza kaza, ba batun situation ya dame ta, batun siyasa ne. Amma inda diyanta ta fito take yi wannan abin nan, ko da ta yi shi ma ne in a temporary basis, ta je once in a while within 8 days nga a samu wannan appearance na on video, audio, wato on TV, a je making shi available on radio, to wannan ya go a long way, ya kuma avoid wannan desperation picture da za a paint ma John Dramani Mahama. Sannan kuma ya free Nana Konadu Agyeman Rawlings from wani ba criticizing ta kaman tana play politics instead of the focus kan shanin biso mijinta. Wannan duka hanyoyin da yake za ta yi amfani da shi ta support John Dramani Mahama ne. Amma a cire ta sunanta da hotonta kan ballot papers nan, wannan is too late. It is too late. Bai happen wa. Wannan za su je su vote ranar nan, za su gan ga John Dramani Mahama, ga Nana Akufo-Addo, ga sauran candidate, ga Nana Konadu Agyeman Rawlings tana kai. An print materials da za a yi amfani da shi duka, an print election 2020 Ghana. Yasa yanzu with 8 days in dai sauran nan, the only way Nana Konadu Rawlings za ta help John Mahama shine hanyoyin da muka highlighting ka. Banda wannan hanyoyin da muka nuna on Cable FM, ba wani anya kuma. Shi ke ga well research magana muke yin nan. Amma within this 8 days ga, how soon za su reach wannan agreement nan? A wannan kuma team up da za su yi, ya happen kuma kaman bai make wani difference, ya kuma ya happen kuma kaman ya make difference, ya make difference. Amma it's better, if anything, in they soon come to terms, su yi shi da sauri, domin 8 days na suna da wani small window da za su tura wannan maganan ya shiga inda ya kamata ya shiga. With 8 days to go, window na ya yi very close. Amma they can still do it. Inda suka yi wannan abin nan kuma, wow, ya zama wani big deal. Duk wanda yake ka fahimci shanin ka kamar ya zama big deal. At least ya unite wato NDC nan da kuma NDP, ya unite su. In ya unite su kuma, ya kawo musu waɗanda yake suna da wani sympathy towards wato ita Nana Konadu Agyeman Rawlings, domin abin da yake ya same familinta na mutuwan former President Jerry John Rawlings. Then sun yi ƙoƙari su go with the flow inda za ta bi, sun bi wurin nan. Kuma Mahama ya stand to gain, ya stand to gain. Amma with wannan 4 days to go, wani abu ne da yake ana kallo, shin Mahama ya yi deliver wannan agreement nan da ita ya ko bai yawa? We don't know. Amma in ya achieving shi, great. Amma ba shi ne the only way zai bi ya win election nan ba. Yana da akwai anya. Amma in kana cikin irin wanga tight race, kana neman sauƙi ne, kana neman sauƙi ne. Shi yasa abin da za ka yi, ka kawo mutane to your camp duka.
As a leader ya kamata kana yi, ka yi wannan haka ake yi. Shi yasa in kuka duba cikin politics, da wani ya secure nomination, the first thing da mai shi ke yi shine mai ya secure kuma support opponents shi wanda yake sun run against him. Ya secure wannan mutanen nan da sauri-sauri, ya kawo su at his table, ya su join team shi domin su je su deliver mishi victory. Domin during the course of wannan janin jakan da aka yi har aka zo aka settle kan candidate in each party na, an samu suna tattaba junansu in history. To amma suka zo together nan duka, to wannan suke su convince kuma supporters su, su gaya musu kamar, "Listen, we're together." Sun unite. They have the same cause. The goal is the same. Let's go get it. To wannan lokacin nan sun come along su bi wannan leadership nan, su je su try to secure wato victory in 2020. Amma in dai suka je with wannan division nan, an samu wannan effect nan, ko wasu na nan ba sun deny wannan effect nan. Amma ba an kare election, abin ya turn out to be a painful defeat, za su zuba su zo su zauna su ce kamar, "Ah, maganan da muka ji kan Kibla FM na, ashe da an yi kaza ne da kaza ya faru." Domin magana ne da yake an bincike da kyau. Amma in dai aka doki pride aka sa gaba, ana fi kamar, "Oh, wani bai deserve a je a entertain, wai ana son a team up da ita ba ko da shi ba." To wannan nan cikin shanin politics bai pay dividends. Domin shanin politics kana gan kaman kana zo da kanka kasa ne, shi ke sa ka gan wato wani millionaire, wani mai kuɗi, attajiri ya zo ya kwankwasa ƙofar wani talaka wanda yake ga rigan shi duka malam gashi na yanda yake, amma wani mai kuɗi ya zo ya kwankwasa mishi ƙofa yana convincing shi for vote. To abin da yasa suke yin haka nan, hali ne da siyasa ke sa ka cikin dole dole ya sa ka cikin. Ya kamata ka kaskatar da kanka, ka calm down, wa'anga mutanen, you know, bring them on board. In ba ka yi wannan abin nan ba, then ka pay price, domin manyan-manyan kayan ka bai zo vote maka, talakawan su za su vote maka. Opponents ka suna da voice in support da za su kawo maka. To in this case nan, cikin wannan episode mun highlight kaɗan wannan effect da kuma the only way Nana Konadu Rawlings za ta to help John Dramani Mahama in 2020 on Kibla FM. Sauran muna minti 5. Cikin wannan minti 5, wanda kake sauraron mu ko kike saurara da kake da wani magana ɗaya biyu, ka kira ya so an bar ka yi magana, ko ka text wannan magana mun karanta ya so mu ji wannan magana yi mun karanta, ko in ka kira kuma sauran, yanzu sauran 4 minutes, 4 minutes, minti 4 daidai. Amma kamar da na ga muku, za mu zo muku da subsequent presentations da ya gano election 2020 in Ghana. Sannan kuma mun bubude wasu abubuwa da dama, kamar yadda dai muka zo muka bubude muku cikin election 2020 cikin ƙasar mu United States of America. Mun shiga cikin wasu details. Ina ce election 2020 da aka yi cikin United States, Donald Trump da kuma Joe Biden, mun warware maganganu da dama on Kibla FM. Da muka so mu warware wannan maganganu da yawa suna yin kaman ta ya, how ya abin zai faru haka nan. Amma an waye gari haka nan, mun match analysis nan da maganan mu to the very minute da yake election aka declare. Anyan da muka gwada za bin, muna gan forecast, mu gwada maka inda abin zai bi, inda za a kai wani ya yi kaza, inda wani zai kai kuma ya kasa, domin me anya saura, anyan da ya saura mishi nan, kaya kayan da aka shushuka wurin da wasu abubuwan na bai bi wurin nan, duka mun faffasa, abin ya zamo black and white yadda muka fadan ya fito. Amma politics kenan, kowane vote it counts. Ga wani commentin da wani danwa ya rubuto. Get, got it. Idan wani wasu nan shi Muallim Dan Tata. Muallim ya ce wai, "Yes, in politics every vote count."
And every single vote matters. But in this case, JM is winning this election with or without Konadu. Dan wa ya yi magana shi kuma ya ce wai kowane vote yana count, amma this time around, this election ya, JM, John Dramani Mahama, wai ya defeat Nana Akufo-Addo with or without Konadu Rawlings. Ta dan wan kuma commenting shi is good, amma dan wan kuma ya contradict maganin shi, ya ce wai every vote counts, every vote matters. Abin da ya faɗi kenan. Bi ma'ana voting da Nana Konadu da ta da kawun kuma yana matter. Kuma it could be the game changer. Ko abin da yake zai tilt wannan scale nan in the favor of Mahama. It could be. Domin election in yayi close, wannan ya matter. Amma ya zama kuma landslide for either candidate. Akwai wasu data da ke tare da mu, muka kai wannan wurin nan za mu shiga cikin mu bubude a ku fahimce wannan abin nan. Ya zama wani landslide, ya zama very close. Amma in ya zama very close election, Nana Konadu Agyeman Rawlings ta zama wato kingmaker. Za ta zama wanda za ta determine wa zai zama President of the Republic of Ghana. Abi, wani magana na nan, an mutum kana cikin party A or B, kila bai maka daɗi kana ji. Amma yanda mu muke ba da submission, analysis, detailed on Qibla FM, muna fada abin nan based on research data. Countless amount of pages of research muke maganan nan. NDC or NPP ko NDP, dukansu, you know, ba mu vote ma kowanne su. Ba mu da vote ciki wannan system na Ghana. Amma abin da muka gani shi za mu aje, za mu faɗi, shi za mu fafasa. Kuma citizens da yake suna da vote in Ghana, su za su have a final say. Amma wannan mutanen kuma suna cikin waɗanda yake mun kare cikin bincikenmu. Suna cikin binciken da muke yin da muka yi duka, suna cikin wannan. Wani na nan, abin da ya sa yake gan election nan ya je one way or the other, yana jin labari ne bakin next door neighbor shi. Shi ce kamar, "Oh, ga yanda election di kasance." Wani kuma na ya je ya siya wani abinci cikin wani restaurant unguwan shi. Shi ya ji ana wani magana. Wani shi ya samu hope, ya wani tunani. Amma sha'anin ba haka nan ba ne. Inda kama ana batu wani assembly election, wani, you know, city councils ko na ba haka nan. Amma ana batun national election nan, it's more complicated. Yana da very more complicated. Amma dai anything can happen. Kuma each candidate yana da chance, suna da chance. Amma abin da yake yana nan cikin system yana nan, ba kan da mutum za ka yi ka dismiss wannan abin nan. Ya yi happen kuma again, a waye gari Nana Konadu ba ta make any difference, even with endorsement in John Dramani Mahama. Ya yi happen. Amma very unlikely, kamar ta endorsing shi bai make a difference. Ya make a difference in the sense, voting da za ta samu da yawa ya je wurin John Dramani Mahama. Wannan difference na ya making shi almost guarantee ya happen. Voting da za ta samu vast majority ya je to John Dramani Mahama. Kaɗan da za su sauran kuma su vote mata, wasu za su ce ba ruwansu, su take, ita suke so su vote mata. Wasu kuma na nan kila ba su san ta withdraw ba. Kamar da na ga muku, ko da ta withdraw yanzu is too late. Tana kan wato ballot papers da an tun an printing su. Papers duka an printing su, ba su iya su cire ta kai. Wasu kuma sun tsammani tana saye takarar at the same time su vote mata. Amma majority sun switch su ba John Dramani Mahama.
Wannan switching da za su bata nan, question mark babba na wurin nan. Me wani help zai ba John Dramani Mahama? Akwai maganganu wurin nan da dama wanda yake in subsequent episodes na wannan shiri on Kibla FM mai suna Political Review mun buɗe cikin wurin nan da kyau mu shiga wannan wuraren nan. Kelly ya ce wai, ko ta ce wai, NDC or NPP, one of them is good. Wai no one of them is good. Wai bin dukansu ba, wai dukansu NDC, NPP, wai dukansu they not good. Ga Bassett Abdul ya ce wai, since when did you started politics on Kibla FM? I thought that was wai shani addini. A'a, dan wa ba shani addini kawai ake zance shi ba. Addini bai hana ka politics ba. Maybe kai inda kake ƙauyenka haka kuke yi, amma addini bai hana ka politics ba. Kibla FM, sha'anin politics yana da of great importance, of great importance a fesin ƙasa ko ƙasashenmu Africa da duniya duka. Wannan process ke directing shi. Shi yasa in dai kana da wannan extreme ideology kaman politics haramun ne ko bai da kyau, dan wa ka tuba, ka je ka koya politics, ka be a part of nation building don kowane kasan da kake. Da wannan mun bashi response. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma a nambobin mu da ake a ɗauka ai kira in aka ba da dama. Wannan lokaci mun kulle phone lines idan ga wani a text message da wata ta turo, ita ta ce wai none of them is good. To wannan ba mu gane ita ne ko shi ne, wai sunan mai shi ko sunanta Sala. Sala ta rubuta wai none of them is good, bin dukansu ba su da kyau, amma Mahama can do a little better. Wai bin dukansu ba su da kyau, amma John Mahama ya fi dai gama, ya fi a little better. In ji Alhassan George ya ce wai may Almighty choose good leader for the nation Ghana. Wai addu'an shi ne Allah ya cire wato ma Ghana a good leader. Wai addu'an shi kenan, shi wannan George Alhassan ya yi wannan magana. To George Alhassan ya ba da nashi addu'a. Addu'a ne mai kyau. Wannan addu'an ga duka ko ina kake, ko ba Ghana ba, ka ce amin. Domin kowane kasan duniya in aka samu good leader yana zama alhairi ne for sauran garuruwan duniyan duka. Da haka kuma ka samu bad leader, neighbors ka duka kuma ba su jin daɗi, domin kullum ka fitine su, in ba yaki ba na bindiga ba, yaki na trade, abubuwa da yake ba bai zama good for wannan mutanen duniya at large. Yasa good leadership yana da very important. Addu'an da dan wanda yi addu'a ne mai kyau, ya addu'a ne mai kyau. Ga wani kuma ce sunan shi a very good combination, sunan shi Mohammed Patrick, sunan shi kenan. Ya ce wai yana sauraron mu daga ina? Wai yana sauraron mu daga Denmark. Daga Denmark yake sauraron mu. Ya ce wai no violence please Ghanaians, no violence. Wai Ghanaians kar ku yi fada, wai kar ku yi fada, kar ku je ku wani bace bacen junan ku, wani fadaci fadaci, wai kare a yi, wai no violence please, ina ba ku haƙuri. Ba magana ce nan good call ne. Violence is not good. Politics nan ba batun violence ba ne. Za a je a vote ma candidate da yake ka yadda kamar shine the best person to lead the nation. In shi ne the best, just vote for him, go home after voting. In ka vote, ka te gida, ka je ka ji results nan. Kibla FM za mu kasance tare da ku a kowane moment wannan election 2020 da Ghana. Mun diko da abubuwa da dama, hanyar da za a bi each candidate ke da shi ya je ci wannan takarar. Mun bi da ku wannan hanyoyin nan kafin su kai wurin nan.
Wanda kuma in ya samu enough ruwa ya sha anya ya kai wurin nan. Wanda kuma ya exhaust, ya gaji kuma ya faɗi midway, gudan kuma ya zo overtaking shi. Amma bin dukansu suna da path su je su ci wannan election 2020. It could be more difficult considering kaman annoban da ake ciki. Zamanin annoban ana takara a ta manya-manyan garuruwan duniyan da yake an advance, an samu iri wannan wato challenges na annoban affecting, ko da yake an managing shi very well. Ta yanzu kuma daga Africa ana cikin wannan situation kuma. Ya abin zai play out? Za a use Ghana ne a test da shi. Ghana za a doki a test a duba ya abin zai play. Domin electoral season Ghana ya shiga deep cikin coronavirus era da. Haka kuma muka je muka duba daga Ethiopia, wurin nan kuma da za a yi election saman ga, Prime Minister su ya postponed election da domin annoban. Ya tura, ya ce, ana cikin annoba baya yi election. Wa ana cikin annoba baya yi election, excuse me. Ko baya election ana cikin annoba. Amma daga Ghana ba mu, Ghana ba take wannan move ba. Leaders in Ghana, Electoral Commission Ghana, wai a proceed a je a yi wannan abin. Wai a proceed. Wai a proceed a je a yi wannan election nan. Sai sa Ghana, wannan annoban bai hana a sayar da election 2020 ba. Electoral Commission sun ba da go ahead wa proceed. Amma ga wani big challenge kuma da zai faru. Wannan challenge ga wani abu ne da yake kuma annoban za a blame. Shine wa? Observers da daman da suke zuwa Ghana su zo su observe election nan, da yawa ba su zuwa saboda wannan annoban ga. Observers wanda suke fito a ƙasashen waje su zo inside Ghana, su zo su monitor, su observe electoral process in Ghana, da yawa ba su zuwa. Wanda yake za su yi ƙoƙarin zuwa, za su fi yawa su ne brothers and sisters from neighboring nations cikin Africa, kamar Nigeria and, you know, other places. Amma wanda za su fito garuruwan nisa, out, you know, internationally, you know, na ce outside Africa, kamar from the United States, from Europe, Asia, South America da sauransu, ya yi very limited. Kuma wanga mutanen suna cikin wa'anda yake suna help a preserve peace, domin me? In both sides suka accuse each other, international community suna jin maganganun observers me suka faɗi. Sha ce su ne neutral. Su ne neutral ne, sha doki maganin su aiki da shi. Amma in ya aka waye gari she observers nan kuma duka suka zamo Ghanaians, dan abin kuma political ya zama muna wani dangerous situation. Muna fata kari a kai ga wannan wurin. Amma foreign observers da suna da great importance in aka zo cikin wato election Ghana, of great importance suna da shi. Wasu lokaci na wasu na criticizing su kaman ba su yi abin da yake ya kamata su yi suka zo. Amma lokacin da ba sun kuma, in aka ce kawo witness, sai ka je ka kawo mutumin party ka. Wanga kuma su kawo mutumin party su. NDC ya kawo nashi, NPP ya kawo nashi. Magana wa za doki? Inda wannan foreign observers nan suke zamo wato difference makers kenan. Suke fada independently abin da suke shaida. In dai organization da suna command respect, United Nations suna aiki da shi. Sun yi aiki da maganansu. Amma wani NDC ya kawo nasu, NPP ya kawo nasu, international community suna find it difficult su doki wannan as a credible evidence. Shi yasa muna fata wannan observers na abin da government na Ghana zai kamata ya yi ko su yi, su accommodating su in a safe manner, su zo su observe election 2020, su yi ƙoƙari su yi.
Ya kamata a kashe wani kuɗi a accommodating su during wannan electoral processing nan. The government of Ghana must do it. Ya kamata a kashe wannan kuɗin a yi. Ya save Ghana, ya save Africa. Kada duba kamar wani expenses ya yawa, a spend kuɗin nan a accommodate observers nan. Kuma in aka accommodating su kuma, kare a interfere cikin aikin su, a bar su zamo very independent su yi aikin su. Domin at the end of the day, an zo da su su zo su observe ne for the international world communities. Ba su zo su observe for NDC or NPP or PDP, not P or PNC or all those parties. Ko su zo su observe sai su ba PDP daga Nigeria ko APC. No, an kawo su su observe ne for mutan duniya su gan how transparent processing nan ya come out. Aikin observers nan duka kenan. Shi suka kare observation sai su ba da grade, su ba da report. Wani lokaci su ce kamar free and fair election, amma an samu wasu glitches inda electronically sun highlight. Inda an sa an yi ƙoƙari wani a shiga cikin result kuma suna ba da wannan kuma information su ce kama kiyaye here and there. Amma suna ba da report. Wannan reporting kuma yana zama materials da yake manya-manyan international organizations, including the United Nations da kuma governmentocin duniya, governmentin duniya kamar government United States of America, suna use wannan abubuwan su duba shani. Kamar akwai Carter Center. Carter Center suka tafi wurin nan irin elections in duniya, government United States kuma sukan duban abin me suka gather. Abin da wato Senate na former President Carter suka gather kuma yana samun weight, yana da clout, domin shi teamin shi ke zuwa su yi wannan observation da. Amma shi da kanshi ya advance in age, bai kan zuwa in person. Every now and then yana ƙoƙari, amma teamin shi suna ƙoƙari ƙwarai cikin wannan shani. In dai sun show willingness to be a part of the process in Ghana in 2020, the government of Ghana, muna rokan government in Ghana you work with international wato bodies in the wanda yake su ne observants da suke zuwa su zo su observe wannan electoral process da Ghana, su make sure kamar sun accommodating su. Kare a zo a ce kamar wai a'a, an kulle kasa ba shigowa, ko a'a, an kulle airports ba mai shigowa mai fita. A'a, ya kamata su in particular accommodating su, domin in electoral results in aka declare, in gadama ya tashi, za a je a ji magana me suka witness. Kamar ni hakan ga, na fi so in ji wato magana a bakin independent observers, me suka gani, me suka shaida, ga in je in ji shi baki wani supporter NDC ko supporter NPP. Domin supporter NDC da supporter NPP za su baka magana ne su defend party su. Ba kan da za ka yi ka samu wani in election ya zo ya yi tight, gara mai tashi, ka ji ka kawo wani mutumin NDC ko mutumin NPP, ka ce mishi kaman ya zo ya gwada maka wa ke da gaskiya ko wa ke da mistake. Ya ce maka wanda ke so ya defeatin su mai shi ne bai da gaskiya. Abin da zai faɗi maka kenan. To wannan kuma kun gan kaman ba adalci cikin irin wannan situation na. Shi yasa yake da important in observers suka zo a ba su good accommodation. Sannan kuma and reach out to them and make sure kaman they are willing and able. Sannan kuma abin da yake ya kamata a yi musu su samu reassurance kaman they will be safe a yi wannan aikin duka su zo ya so a yi election dan lafiya. At the end of the day kuma NDC da NPP bayan kare election da, Ghana comes first, ba John Mahama ba, ba Nana Akufo-Addo ba, dukansu na candidate ne, amma Ghana comes first. Su ke zuwa, Ghana ke zuwa first, ba John Mahama ba, no, ba President Akufo-Addo ba, former President Mahama and incoming president. So they're there to lead Ghana, but not to replace Ghana. Yasa mutum ka gane, neither of them can replace Ghana. Ba su iya su replace Ghana, sai dai su represent Ghana, su lead Ghana as in a position as a commanding chief, amma ba su replace Ghana. Abinda ba ka replace shi kuma bayan kare wannan zaben duka, Ghana will be there. Duk wanda ya je commit violence, me shi ne za a waye gari shi ba shi na ma akwai Ghana nan. Nan yana gwada maka kaman Ghana first. Kaka sa wani dan siyasa ko wanda yake yana siye kan wannan election ga ahead of Ghana. In kai haka nan, me shi ya yi leading ka, ka je ka commit violence, ka zo ka pay price. Muna so mu preserve peace da ke Ghana da kuma da ke Africa as a whole. Yasa duk wanda zaka vote, ka get educated about the process. Bayan ka cast ballotin ka, go home. Go home. Ka je gida, ka je ka zauna. Aka declare result nan, you know, kana da dama ka celebrate. Amma until then nan, ka je gida domin kaka get tempted. Kana saura kana yawo yawo, ka get tempted, ka shiga cikin a big trouble. Kuma in ka shiga cikin wannan big trouble na, system na ya deal da kai. To all the candidates, muna wishing su good luck. Muna wishing su good luck. Muna hope kaman muna wishing su well, muna wishing su kuma good luck. Muna hope kaman su call their supporters to be law abiding. Kuma su put Ghana first themselves. Abinda za su duka su aje Ghana first, su aje kuma Africa, peace in Africa nan at the forefront. Kar su yi abinda zai destabilize Ghana da kuma wato region West Africa da kuma Africa as a whole. Wannan kuma muna plead. Bai yiwuwa mu zo mu yi magana ba mu taba ta wannan angle nan ba. Amma ba mu gaya ma wani ka vote ma party A or B. No. Duk wanda ka yi binciken shi tsakanin John Mahama, Nana Akufo-Addo da wato duk wani candidate in da ya stand, in ka feel kamar mai shi is the right person to lead Ghana, is the right person to deliver big things to Ghana, ya kawo advancement to your nation Ghana, then go ahead and vote for that person. Amma ba gaya maka party A or B ko candidate A or B. It's up to you. Kake da wannan power. In wani ya gwada maka wanda zaka vote ma, in ya pushing ka, to wannan mai shin ya karbi wannan constitutional wato power koko daman da aka baka kai ka zama wanda za ku zabe shugaban kasan, mai shi ya kwace hannunka kenan. Dokan kasar Ghana ya baka wannan power nan. Ya ce da kai da sauran eligible voters za ku cire president. Wani abu ne da yake kana da shi constitutional. In ka yadda wani ya zo ya karbe hannun ka ce, "A, ni na tura ka nan, je ka yi kaza," to me shi ya bata maka wannan right kan nan. Ba ka lose wannan right nan. Shi yasa all the candidate, ka duba the right candidate. In John Mahama ne, fine. In Nana Akufo-Addo ne, fine. In wato sauran duka ka duba su. Amma it's up to you. Sunana Fuad Umar, website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site mu nan. Akwai shirye-shirye mu a kan wannan site, in ka miss na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da kuma shekarun da suka wuce duka za ku same shi kan wannan site na www.kiblafm.com. Sa'an nan kuma YouTube channel na Kibla FM, ku subscribe wannan channel nan. In kuka subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna kuma notification. Wannan wurin nan kuma in aka push transmission za ku samu alert kamar we live on Kibla FM. Until our next presentation, sunana Fuad Umar, and I hope dukan ku have a good day. Sannan kuma ku stay safe, ku put Ghana first, ku vote, wato ku vote abin da ke cikin zuciyanku, kuka believe kamar shine the best thing for Ghana. Abin da ka yadda kamar shine the best thing for Ghana, ka vote haka nan. Wanda ka yadda kamar shi zai kawo ma Ghana ci gaba, ka vote ma wannan mutumin nan. Either than that, kaka yadda wani ya zo ya pushing ka, ka je ka vote one way or the other. Ka regret. Kuma abin da ke cikin ne, kana samu wannan dama, Once every 4 years kake samu wannan dama ka vote. In ya wuce, baka samu kuma for another 4 years. Ka make a good use of it. Until our next presentation, na ma dukanku sallama, ina ce muku.